Kano ta Arewa, Kano ta Arewa, Kano ta Kudu fa, Kano ta Kudu fa. Allah ya bada jagora. A mai girma dokokin jihar Kano, Alhaji Labaran Madari, mai girma ƙirjin biki kuma ɗan takarar sanata na wannan yanki Kano Central, Distinguished Senator Abdulkarim Abdulsalam AA Zaura, masu girma kwamishinoni da ke wannan wuri, kwamishinan ƙananan hukumomi da kwamishinan raya karkara, mai girma daraktan yaƙin neman zaɓe na AA Zaura, Alhaji Honorable Yahaya Garun Ali, masu girma 'yan majalisar dokoki na jihar Kano da ke wannan wuri, na municipal da Kura Garin Malam, masu girma shugabannin jam'iyya, shugabannin ƙananan hukumomi na Wannan guri, shugabannin jam'iyya na ƙananan hukumomi da ke wannan guri, 'yan kwamitoci iri-iri da ke wannan guri da aka bai takardu a wannan guri, assalamu alaikum.
Ok, kuna ɗauka?
A wannan rana ta kasance ɗaya daga cikin ranakun da jam'iyyar APC reshen jihar Kano ba za ta manta da ita ba, domin kuwa rana ce da aka aiwatar da abu mai tasiri, mai tarihi, wanda kuma za a daɗe ba za a manta da shi ba. A mai girma ɗan takararmu, kafin na ce wani abu, ina gani ba abin da ya kamata na faɗi illa na miƙa godiya ga zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, yadda ya yi tunani, yadda ya yi abun a faɗa na tarihi a siyasa a jihar Kano wajen fitar mana da 'yan takarkaru masu tasiri, 'yan takarkaru waɗanda ko a ina ka je za ka buga, za ka yi alfahari da su. Misali, idan mun ɗauko ɗan takararmu na shugaban ƙasa, kowa ya san Bola Ahmed Tinubu, mutum ne da ya yi suna a Najeriya. Sun kuma yadda shi za a yi, kuma shi ake yi, kuma shi zai kasance da izinin Allah. Mu a nan jihar Kano, mai girma gwamna ya zaɓa mana mazakakuran mutane, mutane masu amana, mutane masu tasiri, mutane masu kyakkyawan tarihi, su kasance mana 'yan takarar gwamna da mataimakin gwamna a jihar Kano, wato Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, tsohon shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa, tsohon argon sakatare, tsohon kwamishina, kuma gashi mataimakin gwamna, kuma ɗan takarar gwamna, kuma wanda zai zama gwamna da izinin Allah a jihar Kano nan ba da daɗewa ba, tare da mataimakinsa wanda shi ma yana da kyakkyawan tarihi, yana da kyakkyawan tarihi, yana da tasiri, wanda shi ne zai kasance mataimakin gwamna, wato His Excellency Murtala Sule Garo. A Kano ta Tsakiya, mai girma gwamna ya yi hangen nesa da ya cancanta Abdulkarim Abdulsalam ya yi Zaura don ya kasance ɗan takarar gwamna a wannan yanki, wanda yankin da a siyasance ba Kano kawai ake alfahari da shi ba, gaba ɗaya arewa maso yamma ana amfani, ana alfahari da wannan yanki, ba don komai ba saboda yawan ƙuri'ar da ke take fitowa a wannan wuri. Haka kuma da aka koma Kano ta Arewa, nan ma ya zaɓo mana.
Ya ce mu zaɓi wani mutakakuri, wani mai ƙoƙarin gina ƙasa da gina al'umma, wato Sanata Barau El Jibrin. Yau ga shi shi da ɗan takara, kuma da izinin Allah zai zama mana sanata, zai ƙara zama sanata a wannan yanki. Haka a Kano ta Kudu, mai girma gwamna bai watsa mana ƙasa a ido ba, ya zaɓo mana mutumin da ya dace, kuma da izinin Allah shi zai zama sanata. Haka mu a jam'iyyance, idan muka dubi sauran 'yan takarkarinmu na majalisar tarayya da majalisar jiha, ba a zaɓo mana bara gurbu ba, ba a zaɓo mana mutanen da aka ce musu a gidansu ko a mazaɓarsu ko a dakar gabaninsu aka ce muku ku tafi ba gani ba. Don haka wannan yanki namu, Kano ta Tsakiya, yanki ne da muke alfahari da shi a jihar Kano, yanki ne da arewa maso yamma take amfani da shi, take alfahari da shi a siyasance, ba don komai ba sai dai yawan ƙuri'ar da ke fita daga wannan yanki. Don haka lokaci ya yi ga dukkan mutumin da ya samu kansa a wannan fili, a wannan ɗakin taro, ko an gayyace ka ne ka zo ka saurari abin da aka yi, ko ka samu wani an baka wani appointment ne, to ya kamata ka san cewa mahimmancinka, mahimmancin rawar da kake takawa a jam'iyyar APC reshen jihar Kano, muna kira ga duk wanda ya samu kansa a wannan guri ranar zaɓe ya tsaya ya taka rawar da ta dace wajen kai ga APC ga gaci. Don haka, tun da dare ya yi, mutane sun fara tafiya, ba zan yi bayanai masu yawa ba, illa na ce Allah Ubangiji ya yi mana jagora, kuma idan Allah ya kai mu lokacin zaɓe, mutanen nan da suke ƙoƙarin sun san ba su da nasara, suke so su ɓata al'amura, to wajibi ne mu tsaya mu tsayuwar irin tsayuwar daka da ake faɗi, mu ga cewar abin da suke nufin yi na sharri Allah bai ba su iko. Idan na faɗa haka, kun san wa muke nufi. Don haka Allah Ubangiji ya mana jagora akan dukkan abubuwan da muka sa a gaba. Assalamu alaikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Dukan godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, Allah mai kowa mai komi. Mai girma Majority Leader, Alhaji Abdulmalik Honorable, mai girma Kwamishina na Rural, mai girma mataimakin jam'iyya Alhaji Shehu Maigari, mai girma ɗan majalisa jiha mai wakiltar Garun Malam, Barau Sadau, mai girma Chairman na Elders, Honorable Barrister Faruk Iya. Mai girma Director General na yaƙin neman zaɓen Sanatan Kano ta Tsakiya, Alhaji Yahaya Adamu Garo. Mai girma mataimakin jam'iyya na Kano Central, Alhaji Shehu Ali Ungogo. Mai girma ɗan takarar majalisar jiha na Ungogo, Honorable Badaru Umar Ungogo. Masu girma manya-manyan jagorori na Kano Central, wanda in ba ku ba za a dama a Kano Central ba. Mai girma tsohuwar woman leader, kuma a yanzu director ta grassroots ta nan gidan nan ba ka karɓi takardar ta. Hajiya Habiba Yandalla.
KCC 1523, coordinator na AA Zaura Foundation, masu girma women leaders, masu girma manyan baki maza da mata, 'yan jaridu da duk wanda ba ambaci sunansa ba saboda lokaci. Salamu alaikum. Zan ƙara gode ma Allah ta'ala da ya tabbatar mana da wannan takara, ya kawo mu wannan lokaci. Ina godiya ga Allah da ya ba mu wannan dama. Ubangiji Allah ya tabbatar mana da wannan kujera, ya tabbatar mana da nasarar cin zaɓe ranar 25 ga wannan wata wanda za a gudanar, insha Allah. Ba zan gushe a nan ba sai na miƙa, sai na gode ma jagoranmu, shugabanmu, shugaban jam'iyya, jagoran jam'iyya a Kano, gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, da ya yi believe, ya yarda da ni, ya yi trust, ya yarda zan iya, ya aminta a bani takarar sanata Kano ta Tsakiya. Ba ni da kalmar da zan gode masa sai in ce Allah ya saka masa da alheri. Ba zan manta da shugaban jam'iyya ba, Alhaji Abdullahi Abbas. Ya yarda da ni, shi ma ya yarda zan iya. Ba zan manta da ciyamomi na mulki na local government 15 ba da suka fito ranar primary election, suka jagoranci local government ɗinsu, da su da ciyamomi na jam'iyya suka tabbatar da nasarar wannan tafiya. Ina gode musu. Ina gode ma dukkan 'yan jam'iyyar APC wanda suka yarda cewar AA Zaura zai iya. Na gode. Ina gode ma magoya bayana da suka jure, suka daure, muka taho for a long time. Ruwa, rana, wahala da daɗi, yau muna nan. Na gode. Ina gode ma iyalaina, iyayena da 'yan uwana wanda suka yarda har na shiga wannan harka ta siyasa. Wanda time ɗina da suke samu da yanzu ba sa samu. Ba ni da kalmar da zan gode musu. Na gode. Ina gode ma again malamai, masoya, magoya baya, maza da mata, da dukkan wanda ya samu kansa a cikin wannan ɗakin taro, da dukkan wanda muka gayyata, da dukkan wanda ya ba mu goyon baya tun daga farko har zuwa yau, wanda ban faɗe shi ba, da ma wanda ya bayar ban sani ba, na gode, Allah ya saka ma kowa da alkhairi. A zaman mu a yau na ƙaddamar da directorate na KCC wadda ta shafi kowa a Kano Central. KCC ba ta AA Zaura ce kaɗai ba. KCC ta Gawuna da Gawuna ce, KCC ta Bola Ahmed Tinubu ce, KCC ta dukkan 'yan takara da suke a Kano Central ce. Therefore, dukkan wanda ya samu kansa cikin wannan kwamiti ko a directorate, zai yi aiki tuƙuru, shugaban ƙasa ya ci zaɓe, sanata ya ci zaɓe, 'yan majalisar mu na tarayya su ci zaɓe, gwamnan mu da mataimakinsa su ci zaɓe, Ya ci zaɓe a Kano Central insha Allah. KCC 1523 coordination ne na Kano Central. Manufar da Kano Central Coordination 15 Local Government 2022 insha Allah.
Manyan shugabanni, manyan 'yan jam'iyya,
Makasudu ko babban al'amarin da shi ne
na ya zaura, mutanen arziki, mutanen kirki,
dukkan wanda aka ba mu responsibility a nan a cikin ya samu kansa
ga ɗan Fage nan, ga ɗan Tarauni, ga ɗan Nasarawa, ga ɗan Ungogo.
da Responsibilities, responsibilities, responsibilities tun daga matakin local government har kan akwati, kowa yana da responsibility, kowa yana da takarda irin wanda aka bayar a nan, kuma kowa zai koma ya yi aiki daga nan zuwa kwana 18 ɗin nan, aiki tukuru insha Allah. Kamar yadda chairman na elders ya faɗa, yau ƙaddamarwa muka yi, za a dawo, za a kira taro na musamman, za a zauna, za a jaddada responsibilities ɗin nan, kuma kowa kayan aiki, abin aiki daidai da aikinsa za a bashi, zai sauka zai je ma. Na tabbata duk wanda ya samu kansa a cikin wannan tsari, duk wanda ya zo nan yana goyon bayan nasarar wannan tafiya, yana goyon bayan nasarar APC a Najeriya, ba ma Kano kaɗai ba, yana fatan mu ci zaɓe daga sama har ƙasa. Insha Allah za a ci zaɓe, APC za ta ci zaɓe daga sama har ƙasa. Za mu ci zaɓen shugaban ƙasa, za mu ci na sanatocinmu insha Allah, za mu ci zaɓen gwamna insha Allah, za mu ci zaɓe na 'yan majalisunmu daga matakin tarayya zuwa jiha. Amma fa mu tsaya mu yi aiki, kuma sai mun yi aikin za mu yi ci. Idan muka ringa faɗa a baki kamar yadda chairman ya faɗa, ba mu je mun yi aikin ba, cin zaɓen zai zama wahala. Amma insha Allah za a yi, za kuma mu ci zaɓe da ikon Allah. Ina ƙara son ja hankalin mu gaba ɗaya, mu 'ya'yan jam'iyyar APC. Ina son tabbatar ma da kowa da yake cikin nan, mu a APC ɗaya ne. Kamar yadda na faɗa, KCC is for everyone. Babu difference, babu difference, babu wani bambanci. Duk inda muka tafi, talla ɗaya za mu, tallan APC za mu, nasarar APC za mu haifa a kowane mataki, a kowane local government insha Allah. Sannan a zaman mu an fitar da itinerary, wato timetable na fita, ma'ana dole duk inda za mu fita, stakeholders na local government sun sani, duk wanda ke da ruwa da tsaki a APC daga kan 'yan takara da dukkan masu wani mukamin sun sani, don mun je local government da su za mu haɗu, da su za mu tattauna yadda za a yi a ci zaɓe a wannan local government ɗin, da su za mu yi shirin cin zaɓe a local government, wanda insha Allah za mu fara fita 9 February on Thursday. Tsarin fitanmu tsari ne da muka je kowace local government muka je da 'ya'yan jam'iyya za mu jawo, da su za mu zauna, za mu yi maganganu da su, za mu ji kuma irin ta yaya za a ci zaɓe, domin a wannan local government ɗin babu wanda ya kai su sanin wannan local government, babu kuma wanda ya kai su sanin yaya za a ci zaɓe a local government. To irin wannan tsare-tsaren ba da jimawa ba za a dawo a zauna kafin a fita, ko kuma bayan an yi fita ɗaya, akwai zama na duk wanda yake da takardar nan a yau da kuma wanda yake da ruwa da tsaki, za a zo a zauna a zazzage.
A yi mai ake kira zube ban ƙwarya. Insha Allah. So, duba da time, na san wasu gaji, akwai wanda daga wurin kamfen suka zo. Zan yi magana kaɗan a cikin Turanci sai in dawo.
Siyasa.
In the name of Allah, the Beneficent, the Merciful, Master of the Day of Judgment. Distinguished personalities, ladies and gentlemen, a very good evening to you, and peace be upon all of us. As we converge here, we gather here today to unveil the nomenclature KCC 1523, which means Kano Central Coordination. The coordination of every single person that is or that has concern to do with Kano Central election in the 2023, ranging from those that are contesting to those that are stakeholders. We need total coordination. And as I said, KCC 1523 is for all of us, is for everyone. KCC 1523 is for Bola Ahmed Tinubu. KCC 1523 is for Gawuna Garo. KCC 1523 is for AA Zaura. KCC 1523 is for our members of House of Representatives and members of State House of Assembly. As I mentioned earlier in Hausa, this day cannot pass without myself expressing my gratitude to Allah subhanahu wa ta'ala for blessing me with this candidature of Kano Central Senatorial District. I pay attribute all gratitude to Allah. I will not pass without saying lot of gratitude and also grateful to our amiable governor, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, for trusting in me, for believing in me that I am capable to contest and to stand as a candidate of Kano Central Senatorial District. I thank you so much for trusting me. I owe you a lot. I will forever respect you as my political leader. I will not pass without mentioning and sending my endless gratitude to Alhaji Abdullahi Ardo, the chairman of APC Kano State, local government chairman, chairman of the 15 local government, the party chairman of the 15 local government, the executive members of the 15 local government of APC, my followers, my family and friends that give me courage, that push me, that give me energy to do this. I thank you so much. I cannot forget every single person that is here. My coordinators, 15 local government, the coordinators of the foundation, members of the party, elders, everyone that is here, I thank you so much. I'm so grateful. I wish everybody well, and I wish us success in the forthcoming election, inshallah. I cannot say much, otherwise I will break down emotionally. I thank you so much. I wish us well, inshallah.
Zaura muke yi duka ayarinmu. Mun fara da guda har gashi a yau mu ne muka kai 10. Mun saba da gwanin aiki.
Yayi na ce bara na shaida ma. Naka naka ne Abdulsalamu Zaura, zo kai ma. Lokacin ka ne, zo kai hidima ga al'umma. Ku fito kana ga ɗan ku yanzu ya girma.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, Allah ya tabbatar mana da wannan rana. Kaman a tsarin harkar demokaradiyya, wannan ita ce rana ta biyu ta tarihi. Rana ta farko shine lokacin da distinguished senator insha Allah AA Zaura ya samu primary election ɗinsa. Yau kuma ya ƙaddamar da kwamitin yaƙin neman zaɓe, which means a cikin tsarin demokradiyya wannan ita ce rana ta biyu. Rana ta uku kuma shine ranar da in Allah ya yarda za a gayyace mu kamar haka, ya karɓi certificate ɗinsa, ya ci zaɓe, mu taya shi murna, ko mu taya jihar Kano murna, ko mu taya Kano Central murna da yardar Allah.
To, wani irin kira za a yi ga al'ummar jihar Kano ta Tsakiya, duba da cewar ana ganin kamar shi wannan zaɓe na 2023 ya zo da sabon tsari na jam'iyyu uku manya kuma a jihar Kano? Wani ƙarfin gwiwa za a ba wa 'ya'yan jam'iyyar APC a Kano ta Tsakiya?
Wato shi zaɓe duk iri ɗaya ne. Abin da ake fata mutane su fito su kaɗa ƙuri'arsu, kuma da yardar Allah, a yanda kamfen ya nuna mana, da yanda rayuwar jihar Kano take, da iya tunanin abin da yake a cikin jihar Kano, da yardar Allah jam'iyyar APC za ta ci zaɓe a Kano tun daga sama har ƙasa.
In dai game da wannan taro ne da muka yi akan Abdulsalam Abdulkarim Zaura, in Allah ya yarda kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. Kuma ba abin da za mu yi kira ga jama'ar Kano illa ranar zaɓe su fito da ƙuri'arsu, ita ce makaminsu. Kuma da yardar Allah, insha Allahu, bi iznillahi, in Allah da jam'iyyar APC za ta ci zaɓe daga sama har ƙasa.
To, a ƙaramar hukumar ka ya kake ganin karɓuwar ita wannan jam'iyya a daidai wannan lokaci?
Ta ai duk inda ka gan mu, ai mu ne ƙaramar hukuma, kuma mu ne muke da masu zaɓe. Yau rabonmu da gwamnati shekara wajen 20 da wani abu, amma har yanzu baka isa kai motsi ba mu ba. Amma da izinin Allah da yardar Allah, insha Allah za ka ji sakamakon zaɓen da zai fito daga ƙaramar hukumar Gwale.
To, muna godiya.
Alhamdulillah.